Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Talata. Yau muna 29 ga watan Almuharram, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne ministan tsaron ƙasa General Darme Salifu Modi ya jagoranci buɗe zaman taro na bayar da horo na kwanaki 11 da ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya shirya karo na farko zuwa ga jami'an tsaro, musamman ma sabbin wakilai da za su wakilci ƙasar Nijar a ƙasashe na waje ɓangaren tsaro. Wannan zaman taron da ya babban bako na musamman da aka gayyata da zai halarci wannan zaman taron shine Brigadier Janar Isufa Maiga, wanda yake mutum na farko a matsayin wakili na harkokin ƙasashen waje, musamman ɓangaren tsaro. Hajja Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Waɗannan sabbin wakilai na diplomasiya a ɓangaren sha'anin tsaro su ne ake ba horo tsawon kwanaki 11 da ofishin ministan harkokin waje ya shirya. Wannan ba da horo karo na farko ne. General da mai Salifu Modi a jawabinsa na buɗe taron ya ce wannan horo zai taimaka ba shakka wajen ƙara bunƙasa ayyukan jami'an tsaronmu na yau da kullum, ta yadda ƙasa da ƙasa za su tafiyar da harkokinsu na diplomasiya ba tare da kowace matsala ba. Ko ba komi, wannan ba da horo zai ƙara ma jami'an tsaron mu ƙwarin gwiwa, ta bakin General Salifu Modi. Sannan ya yi godiya da jinjina ga ofishin ministan harkokin waje da wannan kamawa da suka yi na ba da horo ga jami'an tsaro. Wannan kuma na daga cikin tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, na mutunta alaƙar da ke tsakanin ƙasa da ƙasa. Waɗannan sabbin wakilai sun ɗau gurin ganin cewa kafin kammala wannan zaman taro sun ƙaru kuma sun goge sosai kan abin da ake jira a gare su, ta yadda su ma za su ba da misali mai kyau.
A ranar yau innan Talata 14 ga wannan wata na Yuli ne dai a hukumance aka kaddamar da soma zana jarrabawa zuwa ga ɗalibai da ke neman takardar basu damar share fagen shiga jami'a, cewa da baccalaureate. A nan babban birnin Yamai, kamar sauran jihohi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abdu Haruna tare da rakiyar masu ruwa da tsaki kan sha'ani ita wannan jarrabawar sun jagoranci ƙaddamar da zana wannan jarrabawar ne a hukumance a nan Lise Kalmaharo. Wannan kuma domin jan hankalin ɗalibai da su san abin da ya kawo su yayin ita wannan jarrabawar a nan, wato a faɗin wannan ƙasa dai. A faɗin ƙasa, ɗaliban da ke zana wannan jarrabawar sun kasance ɗalibai sama da 89,158, yayin da a nan babban birnin Yamai akwai ɗaliban da ke neman ita wannan wato baccalaureate sama da ɗalibai 30,000 a fanni iri daban-daban. Yayin kece ambalaku, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abda Haruna ya sha hankali wayannan ɗalibai da kowane ya kasance shirye tare da kuma sanin abin da ya kawo shi domin gudanar da ita wannan jarabawar ba tare da kowace irin matsala ba. Gwamna ya ce duba da yadda a wannan shekarar da ɗaliban suka kasance a cikin azuzuwan su domin ɗaukar karatu ba tare da kowace irin matsala ba, ya sha hankalinsu cewa su sani to abin da aka koya musu tun daga ɓangaren CZM har zuwa terminal shine za a kawo musu tambayoyi a cikin ita wannan jarabawar. Kenan su kasance ɗalibai na gari da za su ba da sakamako mai kyau a yayin wannan jarabawar. Kamar nan jihar birnin Yamai, a jihar Tawa ma gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa tare da rakiyar wato magabata na bariki da na gargajiya, gwamna ya jagoranci ƙaddamar da zana wannan jarabawar ta baccalaureate a fuskar jihar Tawa, a kamar da zamu ji karin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdulrahman Isaka.
Kamar ko ina cikin sauran jihohin ƙasar nan tamu guda takwas, a nan ma jihar Tawa an ƙaddamar da wannan jarabawa ta neman takardar nan da ake ce ma bakaloriya, inda gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa tare da rakiyar babbar tawagar da ke daha mishi baya, wadda ta hada da sauran hukumomi na bariki da na gargajiya daban-daban, mayan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi, wakilan jama'an tsaro, masu ba shugaban ƙasa shawara da sauransu, dukkansu sun kasance a kwaleji ta ɗaya nan birnin Tawa, inda ake nan ga yin wannan jarabawa ta bakka. A nan jihar Tawa dai a jimilce akwai 'yan takara wajen su 7,689, daga cikinsu akwai ɗiya mata tubarkalla wajen su 2,905. Akwai kuma masu kula da jarabawa cewa da juri su guda 22. Da'irar birnin Tawa kawai na da juri guda shidda. Bayan gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa ya buɗe wannan babban envelope mai kumshe da aikin harko da za a yi na horon shi, magabatan sun raba takardun ɗai bayan ɗaya.
A lokacin da yake jawabi gaban ɗaliban, lalle gwamnan jihar Tawa ya buga yabo, ya kawo gaisuwan magabata na koli na wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, da Firaminista, shugaban gwamnati Lamine Zeine. Kuma kamar yadda ya saba a kowane lokaci, ya yi musu fatan alheri da cewa Allah ya ba su sa'a kuma a samu ingantaccen sakamako. A ƙarshe dai mu ƙara bayyana muku da cewa dangance da wannan jarabawa ta bak da ake ci gaba da yi a nan birnin Tawa, lalle komi na gudana lami lahiya, kuma an ɗauki ƙwararrun matakan yin hukunci ga duk wanda ya aikata ba daidai ba, doka za ta yi aikinta.
Haka ma a jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya jagoranci ƙaddamar da zana wannan jarabawar ta baccalaureate a hukumance. A bikar aikin mu ta jihar Damagaram, Maryama Nuhu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makarantar CS Zangu ita ce aka zaɓa a hukumce a faɗin jihar Damagaram domin ƙaddamar da soma jarabawa ta neman bak ga ɗalibai maza da mata. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani tare da rakiyar rektar na jami'ar Damagaram da kuma daraktan jiha na ilimi da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi gami da sauran magabata na bariki da na gargajiya. Bayan an buɗe ambulan, gwamnan jihar Damagaram ya musu fatan samun nasara da sunan magabata na ƙasa, sannan ya ja musu hankali na kowa ya tsaya cikin natsuwa ya ba da amsar irin abubuwan da aka tambaye shi a cikin takarda. Inda bayan fitowar shi, gwamnan jihar Damagaram ya yi mana ƙarin bayani akan soma wannan jarabawa kamar haka.
A cikin wannan jarabawa ta bak a nan jihar Zinder muna da masu jarabawa 11,953 yara wanda suke jarabawa. Mun ba su gargaɗi abin da ya kamata a yi, saboda in aka baka takarda ya kamata ka karanta ka gane abin da ake nuhi kamun ka fara rubutu. Bayan ka ƙare rubutawa sai ka sake karantawa ka gani lalle in baka yi wani kuskure ba kamun ka je ka ba da takardarka. To mun ba su galgadi wannan, kuma mun ce musu Allah ya ba su sa'a, kuma Allah ya ba duka yaranmu na wannan jihar Damagaram da duka ma yaran Nijar, Allah ya ba su sa'a.
Daga bisani shugaba ko president na jury numéro 4 ta mana ƙarin bayani akan gurin jarabawar da take shagoranci.
Wannan jarabawa a santir na huɗu na garin Damagaram. Kenan nan cikin wannan santir da suka buɗe wannan jarabawa muna da ɗalibai 549. Kenan gaba ɗaya kuma a cikinsu akwai mata 325, kuma muna da maza 224, kuma muna da série A 4.
Daga ƙarshe mu bayyana muku da cewa wannan jarabawa an ɗauki dukkanin ƙwararrun matakai domin samun nasarar ita wannan jarabawa.
To ko dai shi ma daga nashi waje, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isuhu Mamman ya jagoranci ƙaddamar da zana jarrabawar ta ɗalibai da ke neman takardar bakaloriya a jihar Maradi. Abokin aikinmu Usaini na Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarora Janar Sanda Isu Mamman ya jagoranta a nan jihar Maradi a jami'ar Ɗan Dukko Ɗan Kulodo. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarora Janar Sanda Isu Mamman, tare da rakiyar shugabannin ilimi na wannan ƙasa ta Maradi, musamman ma shugaban jami'ar Ɗan Dukko Ɗan Kulodo, Farfesa Gunga Muhammadu, sun kasance a jami'ar ta Ɗan Dukko Ɗan Kulodo ne domin ƙaddamar da wannan jarabawa ta bakaloriya a nan jihar Maradi. A cewa Farfesa Muhammadu Gunga, shugaban jami'ar Ɗan Dukko Ɗan Kulodo, kimanin ɗalibai 16,000 ne za su ɗaukar wannan jarabawar, a cikinsu 'yan mata 7,000 daga makarantun lise-lise da kuma na kimiyya da fasaha. A cewar shugaban jami'ar ta Ɗan Dukko Ɗan Kulodo, Farfesa Gunga Muhammadu, komi ya kammala a dangance da wannan jarabawar, inda suke fatan samun sakamako kyaukyawa a cikin tsangayoyi 36 da za a ɗauka wannan jarabawa, inda 18 suna cikin birnin Maraɗi. Yayin da ke buɗe ambulan na wannan jarabawar ta bakaloriya, mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarora Jan ɗan sanda Isuhu Mamman, Ya isan ma ɗalibai saƙon mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na fatan samun sakamako ingantacce kuma tsaftatacce wanda zai ba ɗalibai damar shiga jami'o'i ko na gida ko kuma na waje. Gwamna ya gargaɗi ɗaliban da kowane ya yi amfani da basirar shi da hikimar shi ba tare da kwaikwayon ɗan uwan shi ba, sannan ya tsaya a natse kamun ba da amsa, ya karanta dukkan tambayoyin da aka bashi domin ganin ya amsa a cikin gaskiya ba da kuskure ba, ba kuma cikin jin tsoro ba. Ya yaba ma dukkan malaman da suka karantar da ɗalibai a lise-lise daban-daban, musamman ma shugaban jami'ar Ɗan Doko Ɗan Kulodo ta Maraɗi, Farfesa Gunga Muhammadu, wanda shine jagoran wannan jarabawa a nan jihar Maraɗi. Fatanmu a nan Ubangiji Allah ya ba ɗalibai nasara, ya kuma ba masu cin gyara damar aikata gaskiya kamar yadda shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman ke buƙata, na ganin an tantance ɗalibai ƙwararru kuma haziƙai da za su iya hidda su daga wuta a cikin jami'o'i na gida ko kuma na waje.
A jerin ziyarce-ziyarcen da abikiyar aikin mu Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin take yi a cikin kasuwanni na karkara domin jin halin da 'yan kasuwar ke ciki, musamman ma ɓangaren wato kayayyaki na masarufi, irin farashin su da kuma yadda suke tafiyar da aikin su ba tare da kowace irin matsala ba. Duba da wannan na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ke da burin ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya samu abin sawa bakinsa domin wato kalubalantar matsalar rashin abinci. Akan haka ne Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta zagaye kafatanin kasuwanni da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma na karkara, domin shi yadda suke tafiyar da kayayyaki, wato sana'ar su, ɓangaren waɗanda suka zo saye da ma masu sayarwa. Kuma ba shakka wannan karan Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin ta da zango ne a yankin kasuwar Matankari da ke ci a kowace ranar Lahadi. Kuma wato arawan sun bayyana wa Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin kai da suke tafiyar da kasuwancin su ba tare da kowace irin matsala ba. Hasali ma wannan karan, musamman ma a wannan lokacin, kayayyaki suna da sauƙi a kamar da suka bayyana gaban al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga Maryamu Lawali Sarki Abzin.
Lale marhaban Matankari yanda suke faɗa muna a daidai wannan lokacin. Da fata kuna biye da mu sau da ƙawa a cikin wannan guziri da muke kawo muku da gudunmuwarmu da muke kawo muku, wanda hakki ne wanda ya rataya a wuyanmu. Masu kalam da sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, muna a nan garin Matankari, tun daga babban birnin Yamai, tazarar kilomita 247 zuwa a nan Matankari. Tare da kasuwar Matankari da take ci a kowace ranar Lahadi, yau Allah mai kowa mai komi ya kawo mu domin mu zo mu ji wato gudunmuwarsu da tsoma albarkacin bakinsu da suke yi a cikin wannan kasuwan tasu, ko na ce a cikin saida saida wasu wadda suke faɗa ma ƙasa da al'umman ƙasa domin su gane irin ci gaban da aka samu a wajen ɓangaren farashin abinci da ɓangaren duk abubuwan da ya kamata wanda za ka sarrafa shi a rayuwar duniya. Da haka ba tare da ɓata lokaci muke cewa ku biyo mu sau da ƙafa kasuwan Matankari, ku ji albarkacin tsoma bakinsu da za su yi a daidai wannan lokacin.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Da garin Bana mun ka hito mun ka taho nan cin kasuwar Matankari. Muna sai da dissa wannan ta bisashe. Ga wannan haci shi muke ce mamana. Wannan angare ne canza canza na wannan. Waccan masara ce su muka sai suwa nan ga. Yau su gushiya su wake ba su fara isowa ba. Abinda muke sai da wanga. Wagga yanzu abinda muka sai shi ta jikka 11. Wannan dissa ta bisashe. Wannan ita muke mamana ta haci na arewa. Ita ko abinda muka sai shi ta jikka 15 da rabi. Abinda muke ma rabi dala 100. Shi ko wanga angare wannan sako shi ko muna saida shi jikka 12 da rabi, 12 har 11 da rabi muna saida shi. Wannan masara ita ko abinda muke saida ta jikka 18. Kun gane jikka 18 dai. To ka ji abinda muka saida shi. Kasuwa babu laihi, duk abinda mutum ya shigo cikin shi zai samu abin da ya yi mu gidan shi dubara yadda wai kafin wani sati kuma mu sake dawowa. Abubuwan da Cali ya yi yanzu ban ma iya waɗin su duka. Tunda duk abin da ƙasa ta ɗauka idan aka tsere mata da kwanciyar hankali to ba ta da wani ci gaba. To kaga shiga ikon Cali mun samu ci gaban kwanciyar hankali ba ma kaɗan ba, 100 sama 100 ma.
Dan yanzu ba da shi kasuwa na ba zan iya ma baka bayanin irin al'amuran da mun kai fuskanta kafin yanzu. Yanzu kaga mu zo kasuwa ga mun san Cali shina jagoranci, iyakacin jagoranci, kuma Allah ya saka mai da alheri. Mun gode ma al'amuran da shi kai, kuma Allah ya biya shi. Kuma duk gwagwarmayar da shi kai, wallahi tare da mu muna riƙe 100 bisa 100. Ba mu ga laihin shi ba sai abin da ci gaba na ƙoƙarin da yake muna. Mu ini lahiya, mu kwan lahiya, mu tahi lahiya, mu dawo lahiya. Mun san jami'an tsaro abin da suke nan suna yi sane da mu mun gani. Duk al'amuran da suka yi Allah ya biya su, kuma Allah shi ƙara tsare muna su. Duk wani maƙiyi daga son shi tasowa ma ƙasar ga asiri, Allah ka san shi, ka san ko ɗan wana, ka tona asirin shi. Allah ka kwantar suwa mana hankali cikin wannan ƙasa ta Nijar. Duk ƙasar da ka tahi idan ba ƙasar ku ta ba, ka tabbata ka yi shibka ne saman duci, ko ta tsiro ba za ta yi sama ba. Kuma muna fata shugabannin ga Allah ya yi musu jagora ta ƙwarai, Allah ya ƙara musu hankuri, Allah ya ƙara musu jagoranci na ƙwarai, kuma Allah ya sa su yi hankurin mu mu ma.
Yanusa Sule, mu daga garin Bana. Mun to dai cin kasuwa haka, kuma mu tuwa in kawara na kasuwa mu tuwa mu sayayya haka, mu sai kayan miya da sauransu. A kaya akwai sauƙi, akwai sauƙi. Mu to mu abin da ya burge mu abincin ga da ya arha. Shi ne ya burge mu ƙwarai da gaske, don kullum sai mun yi magana akan shi. Saboda in ka diba bara ɗai tuwa bara wahalar da an ka sha ta abinci, sai zaka ka ba mu tsammanin ma shi komo haka ba. To kiran da gare mu dai a ƙara tsaron dai, duk da akwai sauƙi da amma a ƙara. Shi ma abincin ma lalle akwai arha, amma dai mun da son shi bar dai hawa.
Sunana Tarwa. Ni dai cin kasuwa dan nan Matankari. Kwalanshin kwalanshin wagga 130, waccan jikka 250. To ka san duk abin da mutum ga yi bai ciya bai samu unhwani. Duk abin da duk mutum kaga shi na yi bai ciya bai samu unhwani. Sai dai a sassaka ta kaɗan kaɗan. Tunda abinci yau alhamdulillahi ko ina. Abdurrahman Tchiani dai alhamdulillahi, tunda dai abinci gashi zube ko ina cikin ƙasar Nijar. Duk inda abinci shike yayi sauƙi. Kuma Allah shi ƙara sauƙi.
Matankari dai na ni nake. Nan cikin garin gana ne. A kan ga su nan kana gani ƙananan kaya da su tsakanin sakwala, abu ga abin noma da kukaye da ɗiyan hauyi da shingam na 'yan yara. To da ba a ciya ba a samu, ana samu. Amma ba haka nan ƙwarai sosai sosai ba, ana samu sarbe sarbe. To akwai sauƙi kan gare shi. Akwai sauƙi tun da bara abin da aka sayan kwanon masara da yanzu ko kwanon masara 80 da 10 na ciki, bai kai 100 ba. Amma bara har jikka ya kai. Fatan mu alheri. Alheri dai muka so, Allah shi baza mana arzikinmu na cikin ƙasa. Tunda can farko an yaudare mu. Yanzu ko da Allah ya sa, in Allah ya sa arzikinmu ya ƙasa sai ta wadata.
Ni ɗan Bagaje ne, sunana Abubakar Adamu. Mu muna cin kasuwan ne ko ina. Kuma mun zo cin kasuwan Matankari ne. Ni ina aikin shinkafa da gari da sauran kayayyaki hakan ga na noma. Amma wannan shinkafa ta gwamnati gaskiya mu ba mu samun ta, saboda mu ƙananan alhaki ne, kayan abin ya ka gare mu an canye. Ko shi na mu ta ɗauko shi, mu samu mu ɗauko shi, abin da ɗan nauyi shi ka iya zo muna. Insha Allah. Amma muna neman fata alheri da cewa Ubangiji Allah ya ba da sa'a da nasara mu samu ma abin ya zo muna sauƙaƙe da za mu samu ne. Insha Allah muna kai kukan mu ƙwarai gare ka shugaban ƙasa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Shinkafar Najeriya ce wa ganan. Ita tiyar ta jika da dala 30 ne muke saida ta. Wagga ita kuma muna saida ta jika da 60, wani bi ƙaramin farashi jika da 50. Abdurrahman Tchiani, muna maka fatan alheri. Allah shi kiyaye muna kai ta waje da ƙasa. Allah ya kiyaye muna kai duk ta ko ina, insha Allah. Muna muku fatan alheri, Allah ya taimake mu duka gaba ɗaya.
Alhamdulillah, an same su da sauƙi ƙwarai ƙwarai. Ƙwarai an same su da sauƙi, Allah shi albarka. Ubangiji Allah shi wa shugaban ƙasa albarka.
Allah ya tsare shi, Allah shi fake shi, Allah shi kare shi, mun gode mu hawan shi, Allah shi albarka. Ubangiji Allah shi saka mashi da alheri, Allah shi kara shi gaba, Allah sa ya ci gaba da aiki. Abdulrahman Tchiani, komi ya birge mu, Allah shi mai albarka, Allah shi kara shi, alhamdulillah. Komi mun same shi da sauƙi.
A gaida mace mai kamar maza, wato Maryamu Lawali Sarki Abzin, da bata gajiya wajen bayyana manufofi na alkhairi na wannan kasa ta mu ta Nijar a jerin rahotannin da take kawo mana na halin da talakawa ke ciki na kasuwanni, kun ba shakka aikin na ga kyau kamar yadda ake da buƙata. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu ne yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu, musamman ma Hajja Kubra Illo, za ta zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa na gabatar da wannan shirin, musamman ma Abdulwahabu Sabi da ke kan gidan shi ne ya sada ni da ku, Safura Abdu Shibo ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi da zaman lafiya da tsaro da arziki da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma AES baki ɗaya. Daga nan Telesa Al'asuba ta gari, assalamu alaikum.